Sunna TV, sunna leƙa gidan kowa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da ku zuwa cikin wannan shiri wanda a cikinsa, cikin taimakon Allah, za mu tattauna dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a addinin Musulunci, da kuma irin ƙoƙarin da malamai suka yi tun da kan sahabbai har zuwa wannan lokaci namu wajen ganin sun ba ta kariya. Ko shakka babu, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare mu ba ƙaramin ni'ima ba ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. Kuma daga cikin hanyoyin godewa wannan ni'imar akwai yi masa biyayya a cikin zantuttukansa da ayyukansa da kuma abubuwan da ya tabbatar wato aka yi a gabansa ba tare da ya yi inkari ba. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa, to abin da ya ban mana shine gadon sunnarsa, wato abin da idan muka yi riko da shi za mu shiryu, kamar da yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin." Wannan ne yasa da akwai buƙatar mu tattauna don ganin menene haƙiƙar abin da ake nufi da ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma menene matsayinta a cikin wannan addini namu na Musulunci, kuma wannan irin ƙoƙari malamai suka yi tun da kan sahabbai har izuwa wannan lokaci namu wajen ganin sun ba ta kariya da taskance ta har ya zamanto mu da muka zuwa ƙarshen lokaci mun amfana da ita. Kamar yadda kuke gani, muna tare da ɗan uwa Malam Tijjani Alƙasim, wanda tare da shi ne za mu tattauna akan waɗannan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Malam Tijjani, kamar yadda ka ji a gabatarwar da nai cewar abin da ya kamata mu lura da shi, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai babban matsayi a cikin addinin Musulunci. Amma watakila mu tunatar da 'yan uwanmu da mu kanmu, shin idan aka ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi ne ma da sunnar ita kanta?
نعم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ورحمته المهداة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، idan aka ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin dukkanin abin da aka ruwaito zuwa gare mu wanda ya shafi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da abubuwan da aka aikata a gabansa bai magana ba, ko ko aka aikata a lokacinsa, a zamaninsa, labari ya je masa kuma bai magana a kai ba. Dukkanin waɗannan ana kiransu sunna. Hakanan abin da ya danganci sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma halayensa da ɗabi'unsa, wannan duk suna cikin sunna. Kaga kenan duk wani aiki da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata sunansa sunna. Duk wani zance, duk wata magana da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta ta, sunansa sunna. Hakanan duk wani abu da aka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a gabansa ne aka yi a majalisinsa sallallahu alaihi wasallama, ko kuwa an yi a lokacinsa ya ji labari ko ma ba mu san ya ji labari ba, to dukkaninsa ya zama sunna. Domin idan an yi a gabansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yuqiru ala batil, wato ba zai yi a yi abu wanda yake ya saba ba, ya zama ba daidai ba, kuma ya tabbatar da mutane a kai. Sannan kuma idan an yi ba a gabansa ba ma, to kuma ana saukar da Alƙur'ani. Idan an yi, to Allah zai sanar da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: "Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum." Abu ne da suka aikata a cikin gidajensu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wahayi ya sanar da shi. To wannan suna daga ciki. Haka sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar sifa ta halinsa, halaye, ɗabi'arsa, kamar kyauta, haƙuri, kunya da dai sauran wato halayensa sallallahu alaihi wasallam, gaskiya, amana, sauransu.
Hakanan sifar halittarsa, kamar a kyawunsa, cewa kuma rab'atun min alqawm, ba dogo ba ne can, ba kuma gajere ba ne, da dai sauran sifofinsa da aka ruwaito mana, da ƙanshinsa sallallahu alaihi wasallam, da wato tafin hannunsa, laushin tafin hannunsa, da sauran duk wasu abubuwa da aka ruwaito wanda suke da alaƙa da wato halayensa ko kuma wato ƙira halittarsa, dukkaninsu suna cikin abin da ake kira sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kenan malam, za mu iya cewa ita sunna ta kasu gida-gida. Da akwai sunna kenan da take sunna ce qauliyya, kamar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, aka rawaito mana, ya tabbata ya faɗa din. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyat. Kaga wannan ƙauli ne, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai a ce sunna ce kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abin da aka rawaito na aikinsa, kamar aswaki, sunna ta aswaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan ya tashi daga bacci. Kaga kenan wannan shi ma wani kaso ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka dai wannan daga cikin abubuwan da ka faɗa mana. Sannan abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan wani nau'i ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar lokacin da Barira, wannan baiwar, ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gurin Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, take gaya masa cewa, take gaya wa Nana Aisha cewar masu gidanta sun nemi su yi mukataba da ita, wato ta rubuta cewar duk shekara za ta ringa ba su uqiya 100 har tsawon shekaru 9 ko 7, tis'a awaqin tis'umi'ati uqiya ko kamar haka yake. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan bai yi inkarin wannan mukatabar da aka yi ba, wato wannan rubutun da Barira ta yi tare da su cewar za ta biya kuɗin nan a tsitsinke. Wannan shi ma taƙiriri ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abin da Barira ta zo ta faɗa. Wannan duka kenan za mu iya cewa nau'uka ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka lokacin da Khalid ibn Walid a ɗakin Maimuna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci naman damo. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai hana shi ba, amma shi bai ci ba.
Allahu akbar.
To kaga yana cikin shi ma sunna, za a lissafa shi a cikin sunna.
Sai a ciro hukuncin cewar cin damo kenan ba haramun ba ne, tunda an ci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. To kaga kenan malam, za mu iya cewa idan haka ne sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne da yake da faɗi kuma yake da ɓangarori da yawa. Ko shakka babu, haddace duk abin da Annabi ya faɗa ko da aikin da ya yi ko da abin da aka yi a gabansa ba abu ne mai sauƙi ba. To shin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban Annabi, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, sun ringa rubuta abin da Annabi yake faɗa ne, ko kuwa duk abin da Annabi ya faɗa haddacewa suke yi har ya kawo zuwa gare mu?
Na'am. Kamar yadda ka sani, a Larabawa a wancan lokacin ummiyai ne, wato ba saba rubutu ko karatu ba. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. To a haka suke, amma akwai ɗaiɗaiku a cikin su wanda suke rubutu, wanda suke karatu. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya turo shi da wahayi guda biyu, da Alƙur'ani da kuma sunna. To a lokacin sahabbai suna rubuta Alƙur'ani, sannan kuma an samu wanda suna rubuta ita ma sunna. Sai dai a farkon al'amari, lokacin da wato kafin a saba da Alƙur'ani da suna iya bambance wannan Alƙur'ani wannan sunna ne, an hana su.
Musamman a farkon lokaci za a iya samun cakuɗi.
Yau za a iya samun cakuɗa, musamman wanda suke rubutawa a abin nan fata ɗaya, ko wanda suke rubuta a kan fata ko takarda ko wani abu, ya rubuta Alƙur'ani, ya rubuta hadisi, zai iya haɗewa. To wannan yasa wato aka hana, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Sa'id, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a rubuta komai sai Alƙur'ani. Amma daga baya kuma lokacin da mutane yanzu sun iya wato bambance Alƙur'ani, sun iya bambance wato sunna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ba su damar su rubuta. Shi yasa ma akwai cikin sahabbai da suka rubuta. Abdullahi bin Amr bin al-As ya rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Sha, wani dattijo da ya zo lokacin da ya huɗu basa sallallahu alaihi wasallam a Hajjatul Wada, ya ce uktubu li Abi Shah, ya ce uktubu li ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shah. Kaga yayi umarnin cewa a rubuta masa. Saboda haka akwai wanda suna rubutawa, sai dai ba su da yawa. Sannan kuma kasancewar ɗabi'ar da Allah ya ɗora su a kai ta ƙarfin hadda, wato yanda za ka fahimci haka, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Akwai da yawa dattijai ne a cikinsu, amma duk suka haddace Alƙur'ani. Saboda wannan ƙarfin haddar da Allah ya musu, shi yasa da yawan su ma wato suna da ikon su haddace ko da ba su rubuta ba. Na'am.
To kaga kenan za mu iya cewa mun gode wa Allah kasancewar babu wani abu na sunna wanda muke da buƙata wanda ba a rawaito mana ba.
Sosai.
Tun daga shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haddace ta da suke yi kuma suna rubuta ta. Haka nan wanda suka zo bayan su, su ma suna haddacewa kuma suna rubutawa. A haka haka har ta kawo zuwa gare mu. To ba mu da wani haufi cewar dama wannan addinin namu cikakke ne. Duk abin da muke da buƙata Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayaninsa ta hanyar annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu inda za mu ce kenan hukuncin rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu iya cewa kenan tun zamanin sahabbai halal ne ba haramun ba ne, duk da wancan hadisin da ka kawo?
Eh to shi wannan kaga hadisin kamar yadda na yi magana, wato a farkon al'amari ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, wanda kuma daga baya an zo an ci gaba da rubutawa. Shi yasa malamai, wasu daga cikin malamai suka ce wannan hadisin wato na kamar irin su Uktubu li Abi Shah da sauransu suna wato naskhin shi wancan hadisin, wato suna shafa hukuncinsa.
Musamman shi hadisin Abi Shah kaga Hajjatul Wada ne.
Hajjatul Wada ne.
Kaga hadisi ne da ya zo a ƙarshen rayuwar Annabi
ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya nuna kenan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana rubuta hadisan manzon Allah, kuma ba haramta rubuta hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai ma akwai masu sahifa da suke da rubutun wasu hadisai kamar Abdullahi bin Amr da muka faɗi haka, Sayyidina Ali bin Abi Talib da sauransu.
Duk sun rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi To kaga duka waɗannan abubuwan, Malam Tijjani, abinda suke nuna mana shine ita sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girman gaske.
wasallam. Sun ajiye a wajen.
Gashi Allah maɗaukakin sarki bai batta ta ɓata ba. Allah ya ƙayyade wasu manya-manyan gwaraza tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa waɗanda suke bayan su, wanda suka riƙe suka kuma haddace suka naƙalto mana wannan sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sunnar annabi abu ne da yake da girma. Shi yasa watakila ma za mu gani a Qur'ani Allah maɗaukakin sarki ko da yaushe yana umarnin abu Allah abu manzon Allah, wa ati'u Allah wa ati'u rasul, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, qul ati'u Allah war rasul. To idan muna so mu ƙara gane girman sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da akwai wasu abubuwa ina ganin watakila da za su fito mana, su ƙara fito mana da girman sunna fili. Kamar waɗannan abubuwa ne za mu iya ƙara kalla mu san cewar lallai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da girma a wannan addini namu?
To, farko mu tuna cewa sunna wahayi ce. Kamar yadda Alƙur'ani wahayi ne daga Allah, haka ita ma sunna wahayi ce. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Najm yana cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan yana tabbata mana cewa wahayi ce daga Allah. Wato ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake furtawa na son zuciya. Duk abin da ya furta mai wahayi ne. Shi yasa ma da aka yi wannan uslubi ne na hasr a gurin malamin balaga. Ma'ana duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi to wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma daga cikin abin da suke tabbatar da cewa wahayin ce, akwai hadisai ma da suka wato sarraha hakan, kamar hadisin Asma cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an mun wahayi cewa za a fitine ku a kabarinku irin fitina, wato irin jarrabawa da za a yi muku irin ta Masihud Dajjal. Kaga wannan wahayi ya ce, kuma ba a cikin Alkur'ani Sunna wahayi ce.
Cikin sunna ce.
Haka nan da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Miqdam ibn Ma'adi Karib ya ce ala inni utitu alqur'ana mithlahu ma'a. Wannan yana nuna cewa wahayi ce. Bayan wannan, cikin abin da zai wato nuna maka girman sha'anin sunna shine ita ce take bayanin Alqur'ani. Ita ce take bayanin Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nahl ya ce anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kaga aka ce mun saukar maka da mai wahayi domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Kenan muna da abu biyu, muna da abin da aka saukar, muna kuma da bayanin abin da aka saukar. Wato an ba wa manzon Allah duka abubuwan nan guda biyu.
Kenan abin da aka saukar din da bayanin abin da aka saukar din duka daga gurin Allah.
Duka daga gurin Allah ne. Kaga abin da aka saukar shine Alqur'ani, bayanin abin da aka saukar din kuma shine sunna. To wannan yana daga ciki. Sannan kuma ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukunce hukuncenta sun dace da kowane zamani, sun dace da kowane lokaci, sun dace da kowane guri. Babu wani lokaci za a ce wai Wannan wato an zo wani lokaci da wannan ai an gama yayinsa. A kowane duk abin hukunce-hukuncen da sunna ta zo da shi sun dace da kowane zamani, sun dace kuma da kowane a waje. Daga cikin wato abin da suke tabbatar da wato girman sha'aninta, cewa ita ma Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye ta kamar yadda ya kiyaye Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Abin da zai tabbatar mana da haka shine in muka tuna wannan ayar da muka ambata yanzu, wanzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, muka tuna akwai wasu hukunce-hukunce da suka zo a dunkule a cikin Alƙur'ani, bayanu suna daga cikin sunna. To babu shakka kenan Allah subhanahu ta'ala ya kare sunna, domin idan aka ce ba a kare sunna ba, kenan Qur'ani ma ba a kare shi ba.
Sosai.
Saboda ita ce bayanin sunna. Kenan idan har ya zamanto ita ce bayanin Alƙur'ani, idan har ya zamanto hukunce-hukunce da suka zo a dunkule a cikin Alƙur'ani babu hanyar da za a iya samun bayanin su sai ta hanyar sunna, har kenan sunna ita ma za ta zamanto me wadda aka kiyaye. Shi yasa kuma Allah subhanahu ta'ala ya kawo wasu wato mutane da za ka yi mamaki a kowane zamani, wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su wannan aikin na kare sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dare da rana. Su ne aikin da yake suke jin daɗin sa, kamar yadda mutum da yake neman duniya sai yake farin ciki wajen tara abin duniya, su farin cikin su kullum wajen tantance wato abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda bai tabbata ba. Aka haddace, suka haddace shi, suka wato kiyaye shi tun zamanin sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa waɗanda suka biyo bayan su.
To kaga kenan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya alƙawarin kiyaye Alƙur'ani, haka ya alƙawarin kiyaye sunna. Tun daga shi ka karanta mana wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma ka ce mana adh-dhikr, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, kamar Bagawi, cewa adh-dhikr a nan gurin alwahyi. Kaga sunna ita ma ta shiga. Dama kuma ka yi mana bayanin cewar ita ma sunna wahayi ce daga Allah madaukakin sarki. Allah kuma ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To kaga a nan koda an ce azzikr alqur'ani ake nufi, kiyaye alqur'ani ba zai tabbatu ba sai da kiyaye ma'anoninsa. Idan ya zamanta kawai iya gundarin alqur'anin za a kiyaye ba tare da an kiyaye ma'anoninsa ba, alqur'anin kamar babu shi kenan, tunda ba za a iya sanin ya za a yi aiki da shi ba. Kuma wataƙila malam, daga cikin abin da zai ƙara nuna mana girman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kasancewa ta sababi na haɗuwar mutane, na haɗuwar musulmai. Idan musulmi suna son su haɗu a kalima ɗaya, shine su haɗu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. To kaga kenan sunna ita ce sababin haɗuwar mutane akan wani abu guda ɗaya. Wannan yasa za ka yi mamaki kamar a irin zamanin nan namu, in mutum yana ganin kamar riko da sunna shine yake kawo rarrabuwar kai. Ba yadda za a yi riko da abin da yake shine asali ya kawo rarrabuwar kai. Idan yanzu duka musulmi suna son su haɗa kai, ni sai in ga kamar abu ne ba mai wahala ba. Tunda idan kowa ya haƙura da abin da ya yi da abin da ya ɗauko, ya ce a zo a koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, manzon Allah ya yi mana bayanin, shikenan zai zama an samu haɗin kai. Amma idan aka haɗa kai a wani abu da mutum yake ganin kamar shine sama da komai, mu kuma watakila muna ganin babu sama da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah madaukakin sarki ya alƙawarin zai kiyaye ta, to kaga abin ba zai tafi daidai ba. To wataƙila za a iya cewa kenan idan muna son haɗin kai kenan malam, za mu iya cewa mu dawo mu riko da sunna.
Sosai. To ai kaga wanda ya halicce mu gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala, shine ya san me zai haɗa kanmu, me kuma zai raba kanmu. Kuma shine ya umarce mu da idan mun samu saɓani ga abin da za mu koma zuwa gare shi, shine farudduhu ila Allah war rasul. Komawa zuwa ga Allah shine koma zuwa ga littafinsa. Koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine koma zuwa ga sunnarsa. Ma'ana kenan da za mu yi saɓani ni da kowane ne, shikenan sunna ita ce za ta zamanto ta yi hukunci a tsakaninmu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Da duk sabanin da za mu sai mu ce to shikenan dukkan mu yadda sunna ita ce za ta zamanto ta mana alƙali. Wanda hadisi ya goyi bayan ra'ayinsa, to shikenan shine yake wato akan daidai. To da sai a zauna lafiya, da kuma sai a samu haɗin kai na gaske, ba na jabu ba, ba na gangan ba.
Kenan kaga malam, tunda Allah madaukakin sarki ya girmama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ba ta wannan kariya, mu ne fa zama wajibi a gare mu mu girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka ga tun zamanin sahabbai haka suke girmama maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce musu Annabi ya faɗa abu, shikenan. Kamar hadithin Abdullahi dan Umar, Lokacin da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar idan matan ku suka nemi za su je masallaci, kar ku hana su. Ɗaya Abdullahi Bilal ibn Abdullah ya rantse da Allah sai ya hana matansa in za su je masallaci. Abdullahi Ibn Umar ya juya ya gaya masa magana mara daɗi, ya ce ina ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku hana su, kai kuma kana cewa sai kun hana su. Ka duba irin wannan kishi da girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke yi. Wasu bayan Allah guda biyu sun zo daga Ta'if cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ke cikin Bukhari, sai suke ɗaga muryarsu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya kira su ya ce daga ina kuke? Ya ce da daga Madina kuke da na da ke ku. Kuna ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan malam, za mu iya cewa mu hanyoyin da za mu bi mu girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da akwai girmama hadisansa da ake rawaito mana.
Sosai sosai, akwai girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ga Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, bayan dukkanin annabawa shine mutum na biyu mai daraja. Kuma a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato mutumin da yafi kowa kima da daraja, yafi kowa kuma matsayi a gurin Allah subhanahu wataala da kuma gurin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce ni ba zan taɓa barin wani abu da na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kansa, ni in zo in bar shi. Ya ce domin ina jin tsoro in har na bar wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a kansa, ya ce in ɓace, ina jin tsoron in zama ɓatacce. Kaga Sayyidina Abubakar in zai faɗi haka, to kuma ina ga mu?
To ballantana.
To wannan yana daga cikin wato abubuwa da suke nuna wato yadda magabatan nan suke wato ganin girman a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke kuma ba ta ihtimami.
Shi yasa watakila
Kuma kaga Sayyidina Aisha Allah ya ita, ta kasance duk sanda ta ji hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ƙoƙarin ta fahimce shi, tana ƙoƙarin ta ko wani abu ta istishkalin sa ta yi muraja'a kansa, ta tambaya.
radiyallahu
Wannan yana daga cikin ihtimami da suke bayarwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga salaf malaman hadisi da wanda suka kula da nakalto mana waɗannan zantuttuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko jiyar da hadisi za su yi, za su zauna ɗalibai su zo su karɓi hadisi a gurinsu, suna yin zama ne na musamman tare da shiri da girmama wannan hadisin da za su karantar da su. Daga cikinsu za ka samu suna faɗa ba sa karantar da hadisi yayin da suke tafiya ko suna cikin wani yanayi mara kyau. Imamu Malik ana rawaitowa daga gare shi idan zai karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wanka, ya sa turare, ya fito a cikin sura hai'a mai kyau, sannan sai ya zauna sai ya karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana nuna girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abubuwan da malam ka karanto mana, ka gaya mana halin sahabbai game da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke girmama ta, muna faɗa ne don mu koyi da su, ba kawai don mu ji cewar sahabbai suna girmama sunna ba. Idan sahabbai suna girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yanzu wannan irin girma muke bata? Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya kake ji a ranka? Ko aka gaya maka wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani aiki, ya kake kallon wannan aikin? Wasu rashin sani ne, zai ga wani yayi wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji ba daɗi saboda bai sani ba. Amma asali abin da ya kamata shine ya girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan Malam Tijjani, yanzu zamu iya cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da babban matsayi a cikin addinin Musulunci. To kasancewarta tana da wannan matsayi ya nuna kenan ita ɗin a bar kafa hujja ce da ita. Misali, kamar yadda idan ina son tabbatar da wani abu a addini, ko aka ce min sallah wajibi ce, me yasa sallah ta zama wajibi? Zan kawo ayar Qur'ani, na ce saboda wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana yin sallah ko ba da zakka ko wasu abubuwa da Allah ya wajabta a cikin Alƙur'ani. To shin ita ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take da ƙarfin da zan iya kafa hujja da ita wajen tabbatuwar wani abu na shari'ar Musulunci?
Na'am. Wato ita ma haka sunna, kamar yadda Alƙur'ani shi ma hujja ne, za mu kafa hujja da shi wajen i'tiƙadin mu, abin da za mu ƙudurta a zuciya da duk ayyukan da za mu yi na ibada, haka ita ma sunna. Wato daga cikin abin da zai nuna maka haka, ayar da muka karanta ɗazu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Kenan Allah ya umarce mu da mu koma zuwa ga Ga Allah subhanahu wataala, mu koma zuwa ga manzon Allah. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, baya duniya. Menene za mu koma zuwa gare shi? Shine hadisansa da abin da aka rawaito zuwa gare shi. Kamar yadda muka san da aka ce mu koma zuwa ga Allah, littafin sa muke koma zuwa gare shi, shine me? Shine Alqur'ani. Haka ita ma in aka ce a koma zuwa ga sunna, ana nufin wato a koma zuwa ga manzon Allah, ana nufin a koma zuwa ga sunnarsa. Kuma a cikin Alqur'ani, guraren da suka zo suka yi umarni da wajabcin ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawan gaske. Imam Ahmad yake cewa akwai gurare 33 a cikin Alqur'ani da suke nuna wajabcin da'a ga manzon Allah. To yanzu aka ce wajabcin ai da'a ga manzon Allah, to me yake nuna? Yana nuna cewa kenan wajabcin ai aiki da maganarsa da me wato ai koyi da shi, da kuma yadda ya zo ai koyi da shi. Kuma kamar yadda muka yi tun farko muka faɗi ma'anar sunna shine me? Maganganunsa da ayyukansa da abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma humiltum, cikin suratul Nur.
Allahu akbar.
Kaga Allah ce ku yi wa Allah da'a, ku yi kuma manzansa. To akwai inda aka ce ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a kai tsaye ma. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aqimus salata wa atu zakata wa ati'ur rasula.
Allahu akbar.
Shi ma cikin suratul Nur. Ma'ana ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. To ya za a yi masa da'a? Dole wato ba za ka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka san menene ya umarta a yi ka bi, menene ya hana ka hannu, sai ka san menene ayyukansa kuma za ka kwaikwaye shi. Manzon Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, cikin suratul Ahzab. Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala ce akwai abun koyi kyakkyawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka kwaikwaye shi in baka san menene sunnarsa ba, baka san menene me yake aikata ba? To wanda yana daga cikin sunna. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu akan saba manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina, cikin suratul Ahzab. Yace wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Da dai sauran wato gurare da yawa da aka nuna mana wajabcin wato da'a ga manzon Allah. Har Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wato wanda suke sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke saba umarnin su, su shiga taitayin su, kada wata fitina ta zo ta same su ko kuma azaba wadda take mai raɗaɗi ta same su, fitina a fitine su addini su ma su fita daga addini, wal iyad billah. To suna da yawa ayoyin. Wannan ayoyin Imam Ahmad ya ce akwai guri 33. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce guraren ma sun kusa 40, wanda duk wato da salo kala-kala da Alƙur'ani ya yi amfani da shi wajen nuna wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Har ma Allah subhanahu wataala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ka duba kaga Allah ya rantse.
Allahu akbar.
Ya ce sam ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka, har sai sun saka kai ne zaka zamanto mai hukunci a gare su, fi ma shajara bainahum. Ma ɗin nan ta haɗa komai, ismul mausul ne, kaga yana da cikin alfazul umum. Fi ma shajara bainahum, duk abin da za su saɓani a kansa ko menene, ya zamanto mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai zamanto mai hukunci tsakani. To har yanzu fa imanin bai tabbatu ba har sai me kuma sun ji thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Bayan kuma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba su zo ba su ji wani kaikai ba akan wannan. Dan me ba su ji wannan ba? Bayan haka kuma wa yusallimu taslima, su sallama matuƙar sallamawa. To yanzu menene zai yi hukunci tsakaninmu? Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnar sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kenan malam, za mu iya cewa kasancewar sunna hujja ce ga musulmai, cewar dole ne su yi riko da ita kuma dole sai sun yi addini da ita. Wannan abu ne da babu shakka a cikinsa. Abu ne da za a iya cewa babu saɓani kenan akai, abu ne da aka ijma'i akai.
To a wannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, a haka ya rayu, sahabbansa a haka suka rayu, kuma su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana ishara cewa su ne mafi alkhairin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kenan waɗannan su ne mafi alkhairin mutane, sahabbai, sai almajiransu, Sai kuma almajiran almajiransu. To waɗannan haka suka rayu akan cewa su hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suke hujja ne da za su kafa a harkar addinin su, za su ɗauki hukunce-hukuncen addini, abinda aka hana a cikin ta su hannu, abinda aka ce a yi a cikin ta su yi, abinda aka umarce su su itikadi, su ƙudurce a zuciyarsu, abinda ta bayar da labari su yadda su sallama, ko da ko ya dace da hankalinsu ko bai dace ba. To wannan akan haka suke. Amma an samu daga baya wato wasu nau'i na 'yan bid'a waɗanda suka wato suke ganin su ba za su yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An fara samun burbushin su tun a wato ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai. Dan akwai kamar yadda Alhassan Basri yake bayar da labari daga Imran ibn Hussein. Kaga Imran ibn Hussein ya rasu shekara ta 52 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce masa wasu mutane sun zo suke cewa su kawai kada a ce musu wai yana cikin karantar da hadisai, ce su kawai iya Qur'ani, mu iya Qur'ani kawai, ba ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ba ruwansu da hadisan
Sai ya ce da shi udunu, matso. Da ya matso sai ya ce da shi bari in tambaye ka, inda zan ƙyale ka da kai da masu irin ra'ayinka cewa kawai iya Qur'ani ya ishe ku, ba ruwanku da sunna, ba ruwanku da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ina zaka samu cewa sallar azhar raka'a kaza ce, sallar la'asar raka'a kaza ce, sallar magriba raka'a kaza ce? An zo a Qur'ani an ce ayi sallah, to amma an faɗi wa sallar la'asar, azhar, wa magriba ga yanda za a yi, kaga ba a faɗi wannan ba. Sunna ce ta bayyana wannan. Ya tambaye shi ya ce inda zan ƙyale ka kai da masu irin tunaninka, a ina ne za ka samu ga yanda za a fita zakka? A ina ne za ka samu cewa ɗawafi sau bakwai ake, ga za a kuma wato ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, za a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, duk ina za ka samu wannan? Ya ce da su kun ga ku ɗauka daga gare mu abin da muke karantar da ku daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi in kuma ba ku yi haka ba sai kun ɓata. To wannan an same su, to amma a zamanin sahabbai ba su da yawa, irin 'yan kafin a samu harkoki na bidiyo'i su zo su biyo baya, wanda aka suka wato wasu a da'irar wannan abubuwan, wato har suka saka wai wasu sharuɗai, sai in sunna manzo Allah ta cika musu wannan sharuɗan za su aiki da ita.
Sannan za su yi aiki da ita.
Kamar yadda wato firƙa ta Mu'tazila, wanda cikinsu wanda aka fara wato danganta wannan abubuwan da shi Wasil ibn Ata, ɗalibin Al-Hasan Basri lokacin tabi'ai, kaga bayan lokacin sahabbai kenan, a lokacin tabi'ai aka abin nan. To suna cewa su hadisi in aka faɗa hadisi sai in jama'a ne da yawa suka rawaito hadisi su ne za su yadda da shi. Shi kuma ba wannan ba akan haka magabata suke ba, cikin sahabbai da tabi'ai da kuma wato wanda suka biyo bayan su cikin malamai da suka bi tafarkin su.
Yanzu kenan malam, duk irin dalilan da ka kawo mana na Alƙur'ani mai girma da na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewar wajibi ne a yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, an samu wasu kenan da suke da ja akan haka.
Sosai kuwa, su ne irin waɗannan Mu'tazilawa da suka zo, wanda kuma wato sahabbai kamar abin nan Al-Hasan Basri, kaga ya kore shi daga mai majalisinsa. To a lokacinsa irin ba tara jama'a yi da yawa ba, amma a hankali a hankali bidiyoyinsu suka musamman ƙarshe-ƙarshen daular Umayya, har kuma suka samu tamakkuni a daular Abbasiyya da sauransu. Aka samu su suke ganin gaba ɗaya ba za su yi aiki da sunna ba ma. Aka zo aka samu waɗanda su kuma sai suke ganin to bari su sa wa ita sunnar mai sharaɗi, sai wadda wato ga wadda za su yi aiki da ita a aƙida, ga wadda ba za su yi aiki da ita.
To amma malam, idan muka kalli abin ta wata fuskar, shin zai yiwu a addinin musulunci ba tare da sunna ba? Tunda duka abin da mutum yake buƙata na aikata masa alƙur'anin a aikace sai dai a same shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za a addini ba sunna?
Ba zai yiwu ba. Ai kaga sunna gaba ɗaya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗayan abubuwa ne guda biyar. Ko dai kaga hadisi ya zo wanda yake wato irin kamar yadda ya zo alƙur'ani aka ce ayi kaza ayi kaza, shi ma sai ga ya zo a cikin hadisi, ayi gaskiya, ayi amana, ayi sallah, ayi zakka, ayi kaza, shi ma sai zo a hadisi.
Akwai kuma wanda bayani ne na abin da ya zo a dunkule. Yanzu kamar wannan a kissar ta Imran ibn Hussein. Kaga ai abu ne ya zo a dunkule a cikin Alƙur'ani. Mutum babu ta yanda za a yi sallah in ba sunna ta masa bayanin ga yanda za a yi ba. Tunda ba a zo da bayanin ga yanda za a yi ta dalla-dalla ba. An kawo a dunkule an ce a yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya dora masa wannan muhimmar da ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukan maka na Alƙur'ani. To shi sai ya bayanin kuma ga yanda za a yi sallar. A cikin me ya bayani? A cikin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam.
Kaga idan mutum ya ce ba zai aiki da sunna ba, to bai san yadda zai yi sallah ba kenan.
Bai san yadda zai yi sallah ba.
In dai yayi sallah, shi ya ƙirƙiri yadda zai abasa.
Sosai kuwa.
Ya bar wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya.
Kaga anan sai ya zamanto ya bar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya, shi kuma yanzu ya kirkiro ita hanyarsa da zai. Ka gane?
Na gane.
Tunda dai a dunkule zuwa Alqur'ani, kaga sai ya faɗi a ina shi kuma ya samo shi yanzu shi yanda yake yi din wanda ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana lissafa mana abubuwa guda biyar, ka lissafa mana guda biyu.
To abu na uku, akwai suna da take zuwa, za ka ga hukunci ne zuwa a cikin Alqur'ani gamamme, a game yake, sai me sai suna ta zo ta keɓance wani, wanda irin wannan ana samu a cikin ayoyin Qur'ani ma. Wata ayar ta zo da hukunci gamamme, sai wata ayar kuma ta zo ta keɓance wani nau'i na ciki. Wannan kuma sananne ne a cikin yaren Larabawa, sun san da wannan. Kaga kamar a ayar cikin Suratul Nisa, wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafin. Kaga wannan ayar bayan an ambato nau'in mata da wato ya haramta ga mutum ya aura, hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ummatukum wa khalatukum har zuwa ƙarshe, sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum.
su 12
Ma ɗin nan a gurin malaman masana Larabci ma ce ismul mausul ne, kuma ta ummu. Ta ummu. To kaga da ta zo wannan mace ta game duk wani abu wanda ba wannan wanda aka ambata ba a cikin wannan ayar an halatta. To sai kuma hadisi ya zo sai kuma ya keɓance a cikin wannan gamamman hukuncin wasu kuma nau'ika na mata, shine kamar a haɗa mace da gwaggwanta ko mace da innata. Kaga wannan hukuncin da ya zo a hadisin ya keɓance wani nau'i da da ya zo mai gamamme, hukunci ne ya zo gamamme. Tunda lokacin da aka ambaci waɗancan 12 an kuma ce bayan wannan me kowace mace ya halatta in ba jinsin waɗancan ba.
ka in ba jinsin waɗannan
To kuma sai wannan hadisin ya zo. Ka gane? To kuma shi ma wahayi ne, kamar yadda wata aya take zuwa ta keɓance wani hukunci bayan a wata aya ya zo gamamme, haka shi ma hadisi yake haka. Haka wani hukuncin yakan zo a cikin Alƙur'ani a saki, ma'ana ba a sa wani ƙaidi a ciki ba, ba a iyakance wani abu a ciki ba, sai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya iyakance. Kamar yadda shi ma a cikin ayoyi ana samu wata aya ta zo da hukunci a sake, wata kuma sai ta zo mai ta ƙayyade shi. Haka kuma a yaren Larabci shi ma sananne ne a wajen su, akan faɗi magana a wani waje kuma sai a ƙaidinta a wani waje. Kaga a lokacin da Allah subhanahu ta'ala yake faɗin rabon gado sai ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Kaga wasiyatin ɗin nan na kira ce fi siyaqil ithbat ko, kaga tufidul itlaq, ma'ana mutlaqan an kawo hukuncin a sake, wasiya ko ma da nawa kai wasiya, ko 2/3 dukiyarka kai, ko rabin dukiyarka kai wasiya da ita, haka yazo. To amma a cikin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, sanannen hadisi akwai cikin Riyadus Salihin, a sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai, wato kissa sananniya ce,
lokacin da Sa'ad ba shi da lafiya ya so yi wasici.
Yawwa, sai so yi wasici. Kaga ai ya ce zai wasici da dukiyarsa, manzon Allah sai ya ce a'a. Ya ce zai yi da rabin dukiyarsa, ya ce masa a'a. Sai ya ce to 1/3 fa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, 1/3 za ka iya wasici da shi. Ce amma wa thuluthu kathir, yana da yawa. Kaga kenan a nan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙayyade abin da yake sama da thuluthi. Kenan mutum ba zai wasici da abin da yake sama da thuluthi ba. Kaga wannan wani hukunci ne da ya zo wato a cikin sunna yayi ƙayyade wani abu da ya zo sake a cikin Alƙur'ani. Hakanan sunna, wannan shine na huɗu ko? Hakanan sunna kuma takan zo da hukunci wanda Alƙur'ani bai ambace shi ba.
Wannan shine wato na biyar kenan yanzu na ƙarshe.
Yawwa, hukunci ne saboda ita ma wahayi ce kamar yadda Alƙur'ani yake wahayi.
Ta ambaci hukuncin, kamar wato haramci da ya zo a hadisai da yawa, haramcin maza su sa su ado da zinari ko kuwa su sa alhariri da sauransu.
Zinariya. Kaga duka Alƙur'ani bai ambaci waɗannan hukunce-hukuncen ba.
Duka Alƙur'ani bai ambaci waɗannan ba. Na'am.
To kenan malam, za mu iya cewa in dai har mun bibi watakila shirin namu tun daga farko har zuwa yanzu, idan mutum watakila yana da ɗan wani duhu na shin me yasa ake ta cewa sunna, kawai in an yi magana sai a ce abu sunna, ina ganin wannan duhun nasa zai gushe. Tunda ka gashi an yi maganar ita sunnan nan, asali Allah Maɗaukakin sarki ne ya saukarwa da annabi ita.
Insha Allah.
Kaga kenan ba annabi ne ke ganin dama ya faɗi abin da ya so ba.
Na'am.
Tunda annabi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Na'am.
To idan ya kasance haka ne, kuma gashi Allah ya zo ya yi mana umarnin cewar mu yi wa annabi biyayya. Kuma biyayya wadda za mu yi wa annabi shine mu yi wa zantuttukansa da ayyukansa da aka rawaito mana cewar ya ce a yi kaza, mu yi kaza, ya ce a bar kaza, mu yi kaza.
Na'am.
Kuma ta wannan hanyar ne za mu san addini.
Na'am.
Ba za ka yi aikata komai na addini ba in ka ce ba za ka je ka ji ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata nashi ba.
Gaskiya ne.
Zai zama to kenan kai yanzu ka ringa kirkirar naka.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma ba yadda za a ce Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam da risala, annabi ya zo ya yi bayanin risalar, sai ka zo ka ce a ajiye wannan bayanin da annabi ya yi, kai kuma yanzu a zo a ɗauki naka.
Na'am.
Kaga ai bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya fi cancanta kai riko da shi.
Sosai. Sosai.
To wannan ne yasa zaka ga ko da yaushe malamai suna ƙarfafa gwiwa, suna ƙara tabbatar da cewa wajibi ne a yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin da ake maganar sunna, musulmi ya ji da shi ake, malam.
Sannan kuma
Na'am malam.
sosai. Sannan kuma kaga yanzu a hankalce ma idan mutum ya kalla yana da lafiyayyen hankali da kuma imani, zai san wato wajabcin aiki da sunna a matsayinta ita ma na wahayi. Yanzu in mutum ya tuna cewa abu na farko, babu wanda yake inkari cikin musulmi wajen tabbacin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma baya furuci na son zuciya, duk maganarsa gaskiya ce, duk abin da ya faɗi a game da Allah subhanahu wa ta'ala duka gaskiya ne. To yanzu mutumin da ya yi imani da wannan, ya yarda da wannan, to ai abu ne a hankalce ma za a ga kenan to abin da ya zo ya faɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne ka yadda da shi.
Wajibi ne ƙwarai kuwa.
Abin kuma da ya faɗi ya ce a yi ko kar a yi, haka wajibi ne abin da aka ya ce a yi ɗin nan me ka aikata, saboda ka yarda cewa annabin Allah ne, sannan kuma baya furci wanda yake ba na gaskiya ba.
Aikata shi.
Sannan kuma abu na biyu, in ka tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya wato sauka mana da Alkur'ani kuma ya wajabta mana aiki da shi, kuma ya wajabta mana wato sannan kuma ya kiyaye shi. To idan an saukar da Alkur'ani an wajabta mana aiki da shi, sai zamanto kuma akwai wasu hukunce-hukunce a cikin Alkur'ani wanda ba za ka iya aiki da su ba domin baka san ya za ka yi su ba. Sai a sunna aka faɗi ya za a yi. Sun zo a dunƙule an ce kuma a yi, kuma wajibi ne ka yi. Amma kuma a ƙur'anin ba a faɗi ya za ka yi ba, a sunna ne aka faɗi yadda za ka yi. To haka wannan yake nuna wajabcin aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wajibcin aiwa sunna biyayya. To lallai kan malam, wannan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwar cewar duk musulmi idan ya ji ana maganar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji da shi ake. Kada ya ringa jin cewar idan an ce sunna kamar wani abu ne wanda ba na musulmai ba. A sunna wani ɓangare ne na musulunci wanda zaka iya cewa shine maɓuɓɓuga ta koyan addini bayan Alƙur'ani mai girma. Tare suke da Alƙur'ani, kamar yadda za a cire hukunci a cikin Alƙur'ani, haka za a cire hukunci a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Tunda malam ka karanta mana faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. To kaga kenan ba damar mutum yayi inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma la akwai wani abu, kaga wannan hadisin da ka kawo, wato wani abu cikin wato dalailin nubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara a cikin hadisin cewa dama akwai wanda za su zo daga baya, wanda za su zo suna cewa me, suna cewa ba ruwansu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi ya Qur'ani tuni yayi bayani ce ala yushku rajulun shab'an ala arikati yaqulu alaikum bi hadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimu.
Sallallahu alaihi wasallam. Tuna annabi yayi mana bayani sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce da man za a zo a samu wani mutum, za a samu mutum ya ci ya koshi, duniya ta masa daɗi, yana kashin gida aka ragasa, sai kawai Qur'ani zalla, babu ruwansa da hadisi. Ce abin da ku gani an ce harama Qur'ani to shine haram, wanda ku gani an ce halal ne a Qur'ani to shine haram, bayan wannan kawai babu wani abu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya faɗi kuma ya gargaɗi wato a al'ummarsa akan haka a cikin hadisin Abu Rafi. Ya gargaɗe su ya ce la ulfiyanna ahadan minkum, ba kada wani ya saki in haɗu da shi, ya atihi amrun min amri mimma amartu bihi aw nahaitu anhu yaqulu ma adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na. Wani umarni ya zo daga gare ni, kaga me a sunna kenan.
Sunna kenan.
Ko wani hani ya zo ya ce ni fa ba ruwana da wani abu, kawai abin da muka gani a Qur'ani za mu yi aiki da shi shi kaɗai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isha zuwa ga wannan daga cikin abubuwan da suke nuna wato suke tabbatar da annabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dalailun nubuwa nasa sallallahu alaihi wasallam.
Kenan yanzu musulmi zai ƙara samun nutsuwa akan addininsa idan ya ji wani yana cewa shi ba ruwansa da sunna ɗin, to kamar wannan yana gaskata wannan faɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba a samu wannan ba, magana annabi gaskiya ce, amma jin wannan zai sa musulmi cewar shi ala yaqinin min dinihi, cewar addininsa gaskiya ne, ba kuma shi da wata shakka akan addininsa. Malam Tijjani Alqasim, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci naka da ka zo ka shayar da mu wannan ilimi wanda yake da alaka da matsayi na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin ƙoƙarin da malamai suka yi tun daga kan sahabbai har izuwa wannan lokaci, kai ta mana ishara wajen kiyaye sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. To malam, kaga kenan waɗanda za su ringa inkarin cewar sunna ba hujja bace ba, ko kuma su ba ruwansu ma da sunnar gaba ɗaya, sai abin da ya zo alƙur'ani kawai za su yi aiki da shi, waɗannan ko shakka babu ba sa kan hanyar daidai. Kuma musulmi na gari bai kamata ya ruɗu da su ba kenan.
Sosai kuwa.
Kamata yi ya ɗauki sunna a matsayin hujja kamar yadda Allah ya umarce shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi haka. To malam, bayan waɗannan da ka hakaito mana cewar Annabi ya ba mu labarin su, dama za su yi inkarin sunna gaba ɗaya su ce ba su yadda da ita ba. To shin da akwai wasu wanda suke ganin cewar su ma ba za su iya yin aiki da sunna ba, ko idan ta saba da hankalinsu ko in ta saba da abin da suka saba a kai, ba dole a karɓi sunnan nan ba bayan waɗannan?
Eh, sosai akwai su. Kaga yanzu wannan sun yi, akwai wanda kaga sun inkarin ita sunnan gaba ɗaya saki. Akwai wanda suka sa mata wasu ƙa'idoji sai ta cika musu su.
Sannan za a karɓa.
Sannan za a karɓa. Sai su ware, sai su ce idan hadisi wato mutawatiri ne shine za su yi aiki da shi a shi za su yi aiki da shi a aƙida. Amma idan ba shi ba, in ahad ne, to shi wannan za su yi aiki da shi ne iya a zallan abin da ya danganci a hukunce-hukunce na zahiri a wajensu.
Wato ina fahimce ka malam, kamar wannan shi ma wani nau'i ne na ƙin karɓar sunna amma ta wata hanya.
Ta wata hanya.
To wataƙila malam, duk da lokaci yana durfafan mu, ina ganin ya kamata a ɗan yi mana ishara zuwa ga abin da ake kira, don wani yaji ana ta sunna, an naƙalto mana sunna, zai iya tunanin cewar to waɗanne hanyoyi ake bi don a gane wannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, tunda mun ɗan yi ishara zuwa ga waɗanda suke inkarin nata. Wataƙila ɗan tunatar da mu, koyar da mu hanyoyin da malaman nan suka bi wajen cewar wannan sunnar ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sunnar bata tabbata ba. Don wani zai iya jin cewar ga wasu can ba sa aiki da sunna saboda suna ganin waye ce tabbas wannan sunnar Annabi ya faɗe ta. Shin kawai da ka malamai suke cewa wannan sunnar Annabi ce, ko akwai wasu matakai da ake bi don a tantance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ko bai tabbata ba?
To, akwai matakai da ake bi wajen tantance hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ko bai tabbata ba. Kaga a farko dai tun lokacin sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su hadisi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya yarda da su, ya faɗi a gurare Alƙur'ani da suke tabbatar da ya yarda da su adalai ne, wato ba za su yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba. To a haka kuma aka ci gaba. Tare da haka ko lokacin sahabbai za ga suna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa ba kamar maganar kowa ba. Suna wato matuƙar kiyayewa in za su ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da suke da tabbacin wato sun riƙe shi. Saboda manzon Allah ya riga ya faɗi, ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahad. Ya ce faman kadhiba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. To su kuma a ɗabi'a su ma ba ma abin da ya danganci addini ba ma, su ƙasƙanci ne ma mutum ya yi ƙarya.
Haka kurum.
Ƙasƙanci ne. Shi yasa Abu Sufyan lokacin kafin ya musulunta, duk da adawa da ƙiyayya da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Hirakal, duk tambayar da zai masa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Bai iya faɗin wata magana mummuna a kansa ba. Me yake umarta ai? Yace yana umarta ai gaskiya, a sada zumunci. Yana ya jefa domin me yayi adawa da su.
Ba musulmi ba ne shi, amma ba zai ƙarya ba.
Shi yasa da aka ce masa, to kai ya aka yi haka? Yace wallahi tsoro na ji kada a zo wato a riƙa ayyara mu, wato ana cewa kakanku. Ya ce ya bawa abin nan ɗinsa abin kunya, ya bawa jikokinsa abin kunya.
Kenan Tunanin a ce sahabbai sun yi wa annabi ƙarya, wannan tunani ne bai ma taso ba.
Ka ƙarya kan ƙarya guda ɗaya. Bai ma taso ba. To saboda haka da aka zo kuma a lokacin su ma idan wani ya faɗi hadisi, wani hadisin sukan taka tsantsan su nemi tabbacinsa, su bincike. Ana haka ana haka kuma lokacin da fitintunu suka fara wato yaɗuwa, ka san biɗa, idan bid'o'i suka fara yaɗuwa, to wani za a yi zargin kada ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar wani hadisi saboda me? Saboda ya goya bayan bid'arsa ko to ne yasa suka daɗa shaddada, suka daɗa tsanantawa. Muhammad ibn Sirin yake faɗi, yake cewa lokacin sahabbai ba su wuce su ce ina isnadin ka ba wani yaro. To dama saboda su Yawwa, isnadi shine wato salsala ta wani ya karɓo daga wani, ya karɓo daga wani zuwa ga manzo Allah.
Me ake nufi da isnadi, malam? Kamar idan ya zo wani ya zo ya sahabi ya faɗi hadisi, wani sahabin ba zai ce wa ya gaya maka ba, tunda ya san ba zai wa annabi ƙarya ba. Wannan shine baya tambayar isnadi kenan.
Yawwa, ba ga su sahabbai dama sun karɓo daga manzon Allah, daga su sai abokan su sahabbai da suka karɓo daga wajensa. To daga nan aka fara tsananta. Ibn Sirin kaga tabi'i ne, har shekara ta 110, ya ce to suka fara tsanantawa akan me isnadi, ce sai a duba a ga dan biɗa ake karfa hadisinsa, fa yanzuru ila ahli sunnati fa yu'khadhu hadithu, wa yanzuru ila ahli bid'ah la yu'khadhu hadithu.
Tunda shi wanda yake dan biɗa ne zai iya yin ƙarya, zai iya faɗin abin da zai ƙarfafa ra'ayinsa.
Yawwa, to ana nan ana nan, kaga yanzu isnadi da ba shi da yawa, kawai daga sahabi ne sai manzo Allah, ko tabi'i sahabi manzo Allah, ko tabi'i daga ɗan wasa tabi'i daga sahabi, daga irin haka. Da
Wato tabi'i ya ji daga sahabi, sahabi ya ji daga manzon Allah.
Yawwa, to da isnadi yana tsawo yana tsawo, su ko malamai suna da su ma ƙara ƙa'idoji da za a bi wajen tantance shi.
Ba haka kawai ake karɓa.
Ba haka ake karɓa ba. Yanzu kaga Ibn Sirin da an samu ɗalibansa waɗanda su kuma suka tafi akan tafarkinsa, aka samu su ma ɗalibansu suka tafi akan tafarkinsu, har ya zamanto aka samu wasu ƙa'idoji ko wasu sharaɗai guda biyar wanda Ibn Salah, Allah ya masa rahama, ya naƙalto ijma'in malaman hadisi, wanda kuma in aka zo mas'ala hadisi zuwa ga su ake komawa. Ya ce sun tafi akan wannan ƙa'idojin, kuma wannan ƙa'idojin duk wanda suka zo biyo bayan Ibn Salah ba su ce a'a ba haka ba. Kaga ijma'i ne na abin nan. Idan mutum ya rawaito hadisi, yanzu misali zan baka, kaga ba Bukhari ya rubuta littafi ba, ba kawai ba zai rubuta ga hadisin kaza, hadisi kaza, hadisi kaza.
Ba ƙirƙira ba.
Ba ƙirƙira ba. Lokacin da Bukhari ya rawaito wannan hadisin fa, akwai ɗaruruwa abokan Bukhari wanda suka karatu tare a wajen malamin su, suna da wani hadisin su ma a wajen su.
Wanda in ƙarya yayi za su fallasa shi.
Yawwa, haka shi ma malamin sa akwai me ɗaruruwan waɗanda abokansa suka karatu a wajen malamin su. Haka fa abin ya tafi. Shi Bukhari ta'alifi kawai, ma'ana ya jera waɗannan hadisan kuma ya tato me waɗanda suke ingantattu. To ya suke tace hadisi ingantacce kamar yadda aka tambaya? Shi farko za su zo su kalli hadisi. In aka ruwaito hadisi, dama in aka faɗi magana babu isnadi ma ba ma za a kalle ta ba.
Wato idan aka faɗi magana haka ba a danganta ta ba.
Aka ce manzon Allah ya ce, to ba ma za a kalle ta ba. Ko a zo a faɗi hadisi kuma a bincika babu a littattafai, ba ma za a kalle shi ba.
Dole shi wanda zai faɗi hadisin sai ya ce na ji daga wani, wani ya ji daga wani, har a dangana zuwa ga manzon Allah.
In ya ce ya ji daga wani nan fa, sai a zo to shi wanzu wani ɗin nan da ya ce ya ji daga wani, sauran abokan karatunsa da suka ji daga wannan malamin irin maganarsa suka faɗi? To sai a duba, in aka ga duk maganarsa ta haɗu, to yanzu an yadda malamin sa ya faɗi, ba fa an yadda manzo Allah ya faɗi ba.
Allahu akbar.
To shi kenan, yanzu shi malamin nasu da ya faɗi ya ce malamin sa ya gaya masa haka ne, sai a duba su ma duk wanda suka ruwaito. In aka tashi wani hadisin za a kaga hanya wajen 500. Duk sai an tattara Ba kawai kallon isnadi suke ba, su ga wannan ai malamin ai an yarda da shi shikenan.
Saboda a tabbatar da tabbatar hadisi.
Shi yasa za a ga akwai manyan malamai su Imam Malik, akwai abubuwan da ɗan ƙaramin kuskure ne amma nan a rubuce a rubuta. Malik akwai lokacin da ya ce wani marwaci sunansa Umar, su kuma sauran suka ce Amr, sai da aka rubuta.
Allahu akbar. Bambancin wawun ne ai.
Bambancin wawun. To haka ake bi, sai a duba a ga da lafazin da ya faɗi da kuma da ya ce wani ya gaya masa, haka su ma haka ake tafiya a tafi a tafi a tafi har zuwa ƙarshe. Ba wai kawai kallon isnadi ake ba shikenan.
Tunda akwai sharuɗa guda biyar da suka ɗora, ya zamanto mutumin da zai ruwaito hadisin adali ne. Sannan na biyu kuma yana da cikakken kiyayewa ko hadda, ko kuma gashi yana da littafi a hannunsa wanda ya rubuta hadisin, yana kuma kula da littafin nan. Sannan kuma ya zamanto ba da ya ce wani to ya karɓo daga wanan, babu wani yankewa a isnadin. Sannan kuma sai suka kawo yanzu duk wannan hadisin ya cika wannan sharuɗan guda uku. Isnadi in ka kalle shi yanzu mu ɗauka Shafi, Ahmad ya rawaito daga Shafi'i, ya rawaito daga Malik, daga Nafi, daga Ibn Umar. Duk ba an Yawwa, daga manzon Allah.
Ibn Umar daga manzon Allah.
Duk ba an yadda wannan thiqat ba ne, an gamsu da su. To abin bai tsaya nan ba.
Bai tsaya iya nan ba.
Akwai sharaɗi guda biyu.
Allahu akbar.
Sai an kalla sai sun cika. Inda sharaɗin zai zo shine, to da ya ce wannan maganar da ya faɗi, a shi ya karɓo daga Shafi'i, sai an duba waɗanda suka ruwaito tare da Imam Ahmad. Shin haka su ma suka ruwaito daga Shafi'i? Haka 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 ake bi.
Allah.
Ma'ana ba kawai kallon isnadi ake ba, wani da wani wani akal, eh wannan fiqa ne, wannan fiqa ne, wannan fiqa ne, shikenan an wato abin yana da faɗi sosai. Kuma akan haka aka wallafa littattafai, duk wani marwaici da zai rawaito hadisi ga maganganun malamai akan sa, aka wallafa littattafai na jarh wa ta'dil, na wato abubuwan da suna da faɗi sosai.
Wato malam, kana wannan maganar, abin da yake zuwa mu a rai shine irin ƙoƙarin da malamai kenan suke wajen tace hadisi.
Sosai kuwa.
Ta kenan ashe idan muka ji an ce hadisi ingantacce ne ko da'ifi ne, ba kawai haka suka sha ruwa suka faɗa ba, hanya ce mai tsawo kafin a yi wannan magana.
Akan hadisi ɗaya wani marwaici an ruwaito hadisi aka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Ka duba fa a da fa ba wai yanzu da zamu iya hawa mota ko hawa jirgi ba. Sai ya je domin ya bi diddigin wannan hadisin. Sai ya je ya sami wancan ya ce wane ne an ce ka ce wane ya ce, wane ya ce, aka bi wannan silsila, ya ce eh wane ne ya gaya ma wannan hadisin, amma yana gari kaza can wata ƙasar fa.
Ya tafi wannan garin.
Ya tafi. To kai kuma sai tashi ya hau abin hawan sai ya tafi wancan ƙasar. Wane ya ce mun ka ce hadisi kaza, ce eh gaskiya ne, ni kuma wane ne ya gaya mun. Haka ya ta tracing,
Wannan tracing ɗin da yake da yawo nan da bibiyan nan akan hadisi guda ɗaya ne.
yana bin garuruwa. Kuma akan haka ba su daɗi suke ji.
Allahu akbar.
Farin ciki, kamar yadda ɗaya yanzu mutumin da yake tara dukiya, ɗan kasuwa ne, yana samun riba.
Yana jin daɗi.
Haka su suke jin daɗi in suna mai bin diddigi wajen su tace hadisin manzo Allah sallallahu alaihi
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi Malam Tijjani. Na san masu kallon ba za su so a yanke wannan tattaunawa ba saboda irin fa'idojin da suke cikin waɗannan gwalagwalan bayanai da Malam Tijjani Alkasim yake yi mana. Babu abin da za mu ce da malam sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya malam.